بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يومنا الأربعاء 24 ga watan 8 shekara ta 2022. A daidai wannan lokaci na wannan rana za mu buɗe karatun littafin Mukhtarul Ahadithin Nabawiyya wal Hikamil Muhammadiyya, ta'alifin Ustaz Sheikh Ahmad bin Ibrahim bin Mustapha Al-Hashimi. A jama'a, wannan littafi ne wanda yake fitacce, sananne, ma'arufi, wanda ya tattaro ɗaukaci na abubuwan da rayuwar yau da gobe take da buƙatuwa zuwa gare su, kuma hadithi ya hari hadithi 2000 a cikin wannan littafi. Muna fata Allah subhanahu wataala ya sanya ya zama fitila gare mu a wannan rayuwa tamu ta duniya zuwa ga Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Allah Ubangiji ya kiyashe mu kuskure da taɓewa. Allah ya fahimtar da mu abinda ba mu gane ba, abinda muka gane Allah ya ba mu ikon yin aiki da shi, abinda muka aikata Allah ya karɓa mana, abinda ya karɓa mana Allah ya tsare mana ladan da tsarinsa. Wallahu khairun hafiza wa huwa arhamur rahimin. Allah ka sanya dukkan abin da za mu karanta mu dora a wannan channel guzurin alkiyama ya zama sadaqatul jariya gare mu, ga dukkan wanda ma yi amfani da abin da aka dora duka insha Allah. Allah kai mana agaji, kai mana muwafaka. Sai dai muna zakkarwa da faɗakarwa da tambihi zuwa ga masu bibiya cewa akwai hadithin Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wanda Imam Bukhari ya rawaita, Imam Ahmad ma ya rawaice shi, yana da marawaita da ɗan dama. A Imamu Ahli Sunna shine Imamu Ahmad yana cikin marawaitan wannan hadithi, wanda ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: idza sami'tumul haditha anni ta'rifuhu qulubukum wa talinu lahu ash'arukum wa absharukum wa tarawna annahu minkum qarib fa ana awlakum bih, wa idza sami'tumul haditha anni tunkiruhu qulubukum wa tanfiru minhu ash'arukum wa absharukum wa tarawna annahu minkum ba'id fa ana ab'adukum min. Kenan dai wannan hadisi na Sayyidina Rasulullah kamar rariya ce da manzon Allah bai ƙauranta ba, bai hana ta ga kowa ba, ya miƙa ma kowa ita. Inda mutum mai ilimi ne, mai hankali ne, ya kai matakin da zai iya tantancewa, to ga rariya manzon Allah ya bashi. Ya zai gane hadithi sahihi wanda ya tabbata daga gare shi, ya zai gane hadithi na ƙarya ko shirbici da shiririta. Manzon Allah yake faɗi a ma'ana wannan hadithi, da zarar kuka ji an ce na ce, sai kuka duba kuka ji abin ya muku gingirin zancen wani tsam, zukatanku sun gaza karɓa abu, ya yi nauyi, jikinku, fatarku da gashin jikinku da ya kamatan ku duk gaba ɗaya sun ƙi karɓa hadisin. Abin ya yi wani iri, ya yi nauyi, ya yi jigim. Haka ne? To lallai ba nawa ba ne ba hadisi. Amma matuƙar kuka ji hadisi mai taushi, mai daɗi, zukata na karɓar shi nan da nan, abu filin Allah ya dace da ya kamata, ya dace da mutunci, ko ba haka ba, ya dace da nagarta. Manzo Allah ya ce ni ne mafificin ku da shi, ma'ana nawa ne, ku riƙe shi. Haka ne? To saboda haka sai wannan radiya ta zama a hannun kowane mai bibiyar zantukar Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ya mana muwafaka. To masha Allah, Allah ya mana muwafaka. Harful hamza, harafin alhamza. Haka ya tsara littafin harafi harafi. Mun sallami harafin alhamza, hadisan da suka kare da a'a, za kuma mu shiga harful ba'i, hadisan za su yi ta farawa da ba ba ne, ba'un kenan, haka ta'un har dai zuwa ƙarshe insha Allah. Hadithi na ɗaya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: ati babal jannati, zan zo ƙofar aljanna yawmal qiyamati, ranar tashin alkiyama, fa astaftihu, sai in nemi a buɗe, fa yaqulu al-khazin, sai mai tsaro ya ce, mala'ika Ridwan kenan, man anta, wane ne kai? Fa aqulu, sai in ce Muhammadun, Muhammad ne sallallahu alaihi wa sallam. Fa yaqulu, sai mai tsaro ya ce, bika umirtu, da kai aka yi min umarni.
Allah aftaha li ahadin qablaka, kada in buɗe ma wani mutum ɗaya kafin kai. Rawahu Ahmad. Wannan hadithi, jama'a, yana nuna mana irin security ɗin da aljanna ta tanada. Allah subhanahu wataala ya jibge security mai ƙarfin gaske a tare da ita, ƙwarai da gaske. Ji isa ta sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah bai sama da shi ba irin shi ko sama da shi Allah bai yi ba a baya, a yanzu, a gaba duka, amma sai da aka yi tambaya wane ne. Sannan hadithin yana nuna mana ƙasƙantar da kai. Manzon Allah da aka yi masa tambaya wane ne, bai ce sayyidu rasulillahi ba, sayyidu anbiya illahi ba, ya ce Muhammadun kawai. Da aka in ka je wuri aka jahilce ka, ba a gane ka ba, kakka ce a Sheikh Alaramma Ustaz wane kawai, ka ce wane ne ko baban wane ne, a faɗi ma sunanka kawai. Allah ya mana muwafaka. Hadisi na biyu: itil ma'ruf, ka je ma aikin alkhairi, wajtanibil munkara, ka nisanci abinki, wanzur ma yu'jibu udhunaka, ka dubi menene zai burge kunnanka, an yaqula lakal qaumu, mutane su faɗa a gare ka, idza qumta min indihim, idan ka zo tashi daga wurinsu, fa'atihi, sai ka aikata shi. Kana cikin jama'a tashi ya kama ka, ba za ka so a kaure da hirarka mummuna hirar da ranka zai ɓaci ba, wanda za ta taɓa mutuncinka ba, sai dai ta alkhairinka da nagartarka ko. To wannan nagartar ka ci gaba da yin ta duk inda kake. Wanzuri alladhi takrahu, ka dubi abin da kake ki, an yaqula laka alqawmu, mutane su faɗa gare ka, idza qumta min indihim, idan ka zo tashi daga wurin su, fajtanibuhu, sai ka nisance shi. Rawahul jama'a. Hadisi, jama'a, yana koyar da mu dukkan ɗabi'u abin yabo. A dunkule shine mu lazimci ayyuka na alkhairi, kamar yadda Alkur'ani ya faɗa mana: wa fa'alul khaira la'allakum tuflihun, ku yi ta ayyukan alkhairi domin ku samu babban rabo. Hadisi na uku, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: afatul ilmi, aibin ilimi, annisyanu, mantuwa, wa ida'atuhu, tozarta shi ne, an tuhadditha bihi ghayra ahli, ka zantar da shi ga wanda ba ahalinsa ba. Da ba dan mantuwa ta ilimi ba, da nan duk mun zama malamai. Abinda muka karanta da abinda muke ji a bakunan manyan malamai ya isa ka koma kai ma malami, amma mantuwa. Kuma wannan yana nuna mana girman sayyidina Rasulullah. Shi Allah abinda ya koyar da manzan Allah sai ya masa garanti cewa ba zai manta ba, shi bai manta ba. Sanu ƙuri'uka fala tansa, za mu karanta maka karatu amma ba za ka mance ba, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Afatu dini, hadithi na huɗu: afatu dini thalathatun, aibin addini abu uku ne. Faqihun fajir, shine masanin addini amma lalatacce, dan iska, ya san addini da kyau amma fa yana ratse sosai sosai, yana bin san ran shi, yana mara ma azzalimai baya, yana goyon bayan su. Wa imamun ja'ir, sai shugaba azzalimi, wa mujtahidun jahil, da mai ƙoƙarin ibada amma jahili, bai sanya ake ibada ba, mai ke inganta ta ba, in ta ɓaci me za a yi a gyara ta, farilla ce, sunna ce, mustahabi ce, bai sani ba. Hasali ma dai ya ga dai ana yi kawai yake yi. Rawahu Dailami. Ayatul munafiqi thalath, alamar munafiki uku ce. Idan haddatha kadhaba, idan yi magana ya ƙarya, da ya fara zance kafin ya rufe bakinsa sai ya kwararo ta, wal yazu billah, sai ya zuzzura wa mutane ƙarerai. Wa idza wa'ada akhlafa, sannan idan yi alkawari ya saba. Wa idza atumina khana, idan aka amince masa ya ha'inci, a bashi amanar zance, amanar kaya, dukiya, wani abu, to sai fa an kai ruwa rana, sai ya ce wallahi tallahi ban tunanin za a zo yau ba. Ha, su ma abin da suka guda kenan suka baka alagata. Ayatul izzi, ayar girma. Wa qul alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh waladan. Wa qul, ka ce ya Rasulullah, alhamdulillah, godiya da yabo sun tabbata ga Allah, alladhi lam yattakhidh waladan, wanda bai riki da ba, wa lam yakul lahu sharikun, abokin tarayya bai zamo gare shi ba, fil mulki, cikin mulkinsa. Duk abin da ya mallaka shi kadai ya halicce shi kuma nasa ne, ba mai tarayya a cikin mulkin wannan abu tare da shi, shi kadai ne. Walam yakul lahu waliyun, kuma bai da mataimaki, shine ma'anar waliyu ai nasir. Min dhilli, saboda gajiyawa ko saboda kaskanci. Wa kabbirhu takbira, ka girmama shi girmamawa. Mai irin wannan sufa ka girmama shi girmamawa, subhanahu wataala. Rawahu al-imamu Ahmad. Ibtagu rif'ata inda Allah, Ku nemi ɗaukaka a wurin Allah. Tahlum amman jahila alaik, kai ta juriya. Tahalumu amman jahila alaik, kai ta haƙuri ko kai ta juriya, kai ta juriya game da wanda ya jahilce ka. Kana abu dan Allah amma bai gane manufarka ba, kana yi da kyakkyawan manufa amma ya maka mummuna fassara. Wa tu'ti man haramaka, ka ba wanda ya haramta maka nashi, kai in ka samu ba shi kafi shi hau ga Allah. Rawahu Ibn Adi. Abghadul ibadi ila Allah, mafi kin bayi zuwa ga Allah, ma'ana wanda Allah ya fi ki cikin bayi, man kana thawbahu, wanda tufafinsa biyu suka zamo riga da wando, khairan min amalihi, ko zani da mayafi, khairan min amalihi, sun fi aikinsa kyau. Tufafi kyal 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 amma aiki ciɗi ciɗi dilin dilin baki kirin baki. An ta kuna thiyabuhu thiyabal anbiya, tufafinsa su zamo tufafin annabawa fes, wa amaluhu amalal jabbari, amma aikinsa aikin masu girman kai. Rawahu Dailami Aisha. Abligu hajata man la yastati'u iblaga hajatihi, ku isar da buƙatar wanda bai da ikon iya isar da buƙatarsa. Shi abin ya mai nauyi ko matsayin shi bai kai ya faɗa ma alaramma wani ba, ko Alhaji wani ba, ko honorable wani ba, bai iya faɗa mai kai tsaye. Ai security ma kora shi za su, kai kuma za ka shiga kai tsaye wajen yallaɓai. To da Allah ka isar ma da wancan miskini buƙatar shiga mai gida. Faman ablaga sultanan, wanda ya isar ma yallaɓai hajata, faman ablaga sultanan hajata man la yastati iblaga, wanda ya isar ma yallaɓai buƙatar wanda bai da ikon iya isar da ita, thabbata Allah ta'ala qadamaihi, Allah Tabaraka wa ta'ala zai tabbatar da digadigansa guda biyu ala sirati, akan sirati, yawmal qiyamati, ranar alkiyama. Aiki sassauka a cikin duniya ya haifar maka da samun al'amari mai wahala, ya haifar maka da samun sauƙin al'amari mafi wahala ranar lahira. Allah ka shige mana gaba. Rawahu Tabarani. Ibn Adam, hadithi na 10, ya kai dan Adam, ati'i rabbaka, kai ma ubangijin ka da'a, tusamma aqilan, sai a kira ka mai hankali. Wala ta'sihi, kada ka saba masa, fa tusamma jahilan, sai a kira ka jahili. Kenan aikin da'a yana alamta cewa mutum mai hankali ne kuma mai ilimi. Saban Ubangiji yana nuna cewa mutum garmo ne, wawa ne, jahili, mara ilimi. Rawahu Abu Na'im an Abi Hurairah. Abghadul halali ila Allah, mafi kin halali zuwa ga Allah, at-talaq, shine saki. Halal ne ai saki, amma Allah na tsanar shi, yana kinsa. Dan haka ya ku mazaje da waliyai, a ƙi yin saki in ba ya zama la mahalata ba. Rawahu Abu Dawud. Atani Jibril, malaika Jibril ya zo min, faqala, sai ya ce, ya Muhammad, ya Muhammad, ish ma shi'ita, ka rayu yanda ka ga dama, fa innaka mayyitun, hakika kai mai mutuwa ne. Subhanallah. Ko kai aikin kirki ko kai aikin da ba na kirki ba, da shi dai za a saka. Man amila salihan fali nafsi wa man asaa fa alaiha. Wa ahbib ma shi'ita, ka so duk wanda ka ga dama, fa innaka mufariquhu, hakika kai mai rabuwa da shi ne. Kenan ana nuna maka kaso wanda ba a rabuwa da shi, Allah subhanahu wataala, sai kai ta samun ɗaukinsa da taimakonsa ila abadil abad. Wa amal ma shi'ita, ka aikata abin da ka ga dama, fa innaka majziyun bihi, domin kai abin yi sakamako ne da shi. Wa amal wa alam, ka sani, anna sharafal mu'min, cewa ɗaukakar mumini, qiyamuhu bil layl, tashin sa da daddare, ina filfili, ya ta azkarai da sauransu. Wa izzahu, girmansa, istighna'uhu anin nas, wadatuwarsa daga barin abin da ke hannun mutane. Rawahul Bayhaqi an Jabir. Atani atin min rabbi, mai zuwa ya zo mini daga wurin Ubangiji na, mala'ika kenan. Fa akhbarani, ya bani labari, annahu man mata min ummati, cewa duk wanda ya mutu daga al'ummata, la yushriku billahi shay'an, bai yi ma Allah abokin tarayya ba, da khalal jannata, zai shiga aljanna. Qala, sai ya ce, fa qultu, sai na ce, wa in zana wa in saraka, ko da ya taɓa yin zina yayi sata a Rasulullah? Qala, sai manzo Allah ya ce, wa in zana wa in saraq, ko da yayi zina yayi sata, matuƙar da ya mai da haƙoƙan masu haƙi ga masu su, ko matuƙar wannan zina ya ma Allah tuba taubatan nasuhan, tuban da ba komawa, tunda dai ba mushriki ya rasu ba, zai shiga aljanna insha Allah. Rawahu Muslim. Atani ati min inda rabbi azza wa jalla, mai zuwa ya zo min daga wurin Ubangiji na azza wa jalla. Fa qala, ya ce, man salla alayka min ummatika salatan, Duk wanda ya maka salati ɗaya daga al'ummarka, kataba Allahu lahu biha ashra hasanatin, Allah zai rubuta masa lada 10, wa maha anhu ashra sayyi'atin, Allah zai goge masa zunubi 10, wa rafa'a lahu ashra darajatin, Allah zai ɗaukaka masa daraja 10, wa radda alaihi mithlaha, zai dawo masa da kwatankwacinsa. Rawahu Ahmad. Hadisi na 15: atuhibbu an yalina qalbuk, shin kana so zuciyarka ta taushi, ka zama salihi kenan? Wa tudrika hajatuka, ka riski buƙatar ka. Irhamil yatim, ka ji tausayin maraya. Wa msah ra'sahu, ka shafi kansa, ka ja shi a jika kenan. Wa at'imhu min ta'amik, ka ciyar da shi daga abincinka. Yalin qalbuka, zuciyarka za ta yi taushi, ka zama mai tausayi, ka zama salihi. Wa tudrik hajataka, kuma ka riski buƙatarka, duk abin da kake so ran Allah sai Allah ya baka shi. Rawahu Tabarani an Abi Darda. Ittaqillaha haythuma kunt, ka ji tsoron Allah a duk inda kake, domin shi Allah ba a zuwa wani wuri a rabu da shi. Duk inda zaka shiga nan yake, duk inda ka bari nan yake. Wa atbi'i sayyi'ata alhasanata, ka biyar wa mummunan aiki kyakkyawa. Kana munanawa, maza maza yi istighfari, ko ma mu Allah, yi aikin da'a, yi aikin kirki, tamhuha, sai ta goge mummunan. Wa khaliqin nasa, ka yi mu'amala da mutane, bi khuluqin hasanin, da ɗabi'u masu kyau. Rawahu Tabarani. Ittaqillaha, ka ji tsoron Allah. Wala tahqiranna min al-ma'ruf shay'an, kada ka wulakantar da wani abu daga aikin alkhairi. Ai baka san wani aiki ba ne Allah zai baka yarda a dalilin yin shi, da me zaka samu rahmar Allah ba. Dan haka a faɗaɗa, ko mun kankanta abin kirki a yi ka a raina. Walau an tufrika min dalwik, ko da ka zuba ruwa ne daga gugar ka, fi ina'il mustasqi, a cikin kwanan mai neman sha, ka ebo ruwa ya wadace ka, kakka watsar, juye ma wani. Wa an talqa akhaka, ka haɗu da ɗan uwanka, wa wajhuka ilaihi munbasitun, fuskarka tana shimfiɗe zuwa gare shi. Kowannen ne ka raina, ya ga fuskarka a kwance, hankalinka kwance, ba haɗa girar sama da ta ƙasa, ba ɗaurewa, ba ɓata rai. Wannan sakin fuska alkhairi ne, shi ma Allah zai biya ka a dalilin shi. Wa iyyaka wa isbalil izar, ka shaidinka da jan tufafi, fa inna isbalil izari, domin jan tufafi, min al makhila, yana daga takama, wala yuhibbuha Allah, Allah baya son ta. Ka yi shi daidai tsawon ka, daidai bukatarka. Wa in imru'un shatamaka, idan wani mutum ya zage ka, wa ayyaraka, ya aibanta ka, bi amrin laysa fik, da al'amarin da baya tare da kai, fala tu'ayyiruhu bi amrin huwa fihi, kada ka aibata shi da al'amarin da shi yake a cikinsa. Akwai abin da da ka faɗi kowa ya san shi kan mai wannan siffa ne, sana'a shi ce, to ka saya shi, ka rufa shi. Wada'ahu, ka rabu da shi, ya kunu wa baluhu alaihi, zunubin sai ya zamo a gare shi, wa ajruhu laka, ladan sanaka ne. Wala tasubbanna ahadan, kada ka zagi mutum ɗaya. Rawahu Tayalisi an Jabir bin Sulaim ko Salim. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Kar a manta da subscribe na wannan tasha Guzurin Alkiyama domin saduwa da dukkan abin da muka dora. Ai ta bibiya, ai ta bibiya, kada a gajiya. Hadithi dubu kusan biyu ne, babu wani abu in ma bai kulle din ba. To insha Allah za a sadu da alkhairai mabambanta iri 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 iri. Za a ƙara samun haske cikin rayuwar duniya, cikin rayuwar lahira, wadda ita ce uwa uba, a danta ne, a dalilinta aka kawo mu. Allah ya mana muwafaka. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.